Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci a wannan channel namu mai albarka, a cikin wannan tutorial da muke gabatarwa na yadda ake aiki da File Explorer. So ga wanda suka ga wancan bidiyon mu na farko kan yadda ake aiki da File Explorer, kusan zan ce Malam Ibrahim ya ɗauko bayani akan muhimman abubuwan File Explorer, kuma sai lokaci ya dakatar da mu. So yau insha Allah za mu ci gaba da gabatar da tutorial kamar yadda muka fara a farko. Sai dai za ku ga cewa shi Malam Ibrahim din baya nan. Hakan ya faru saboda dan wani uzuri da yake da shi, wanda ni insha Allah zan gabatar da bayani ko kuma ci gaban tutorial akan File Explorer din. So a bayanin da muka yi na bayan, mun yi bayanin inda zaka samu File Explorer shine a Play Store. Sannan in misali kana so ka rubuta sunan, shine zaka rubuta X kamar yadda yake anan, sai slash, sai kamar yadda muke gani PLORE, wannan shine yake mazanin Explore. So in ka ɗauko Explore a wayanka, shine muka ce zaka buɗe, zai nuna ma kamar nan wajen. Sannan har mun bada ko mun nuna yadda ake canza themes, wanda shine zaka duba configuration kamar yadda yake a nan, wanda zaka yi selecting configuration, shine zaka ga dukkan wasu abubuwa da suke cikin configuration kamar yadda muke gani. Wanda daga nan in kai selecting na wato dark themes, shine zai baka damar da zaka canza cikin Explorer kamar yadda muke gani a nan. So wannan kenan. So yanzu za mu ɗau abu guda ɗaya ko biyu wanda za mu gabatar a kan ita File Explorer ɗin, tun da dai ba wani lokaci muke bayarwa ba mai yawa, maximum minti 10 ne zuwa ƙasa. So abu na farko da za mu koya yau shine, idan ya kasance na yi installing na application daga Play Store a kan wayata, kuma ina so in dawo da shi kan wayata in case ko da a misali zan yi moving ɗin shi ko kuma in yi copy ɗin shi daga kan wayata zuwa kan memory. Na san mutane da yawa irin wannan abu ya kan ba su matsala, a wanda za ka ga application yana cikin wayarka, amma zo ka dawo da shi kan memory ko kuma kan wani abu, sai baka problem, sai dai wai ka tura wani ta Xender sannan ka ƙara turo mashi. So in kana da File Explorer, ba za ka sha wannan wahalar ba. So idan muna so mu ɗauko application ɗin da muka saukar daga Play Store ta hanyar amfani da Explorer, za mu buɗe Explorer ne kamar yadda yake. Idan mun buɗe, za ta nuno mana waje kamar nan. Daga nan akwai internal share storage, akwai root, akwai wannan FTP din, sai app manager. So wannan app manager din shine za mu taba. Wannan mun taba app manager, shine zai nuna mana dukkan application da suke kan wayar mu. Ko da misali application yayi hiding, misali akwai wani application na kamar spying, wato na satar bayanai na waya, in kana da File Explorer za ka iya ganin sa in ka taɓa wannan app manager din. So bayan ka taɓa app manager, za ka duba application din da kake so ka yi copy din nasa. Misali kamar wannan Opera din, ina so na dawo da ita kan memory na. So in na ganta a nan wajen, zan zo daga nan gefen nan kamar yadda yake, zan taɓa wannan arrow kashi. Wannan arrow in na taɓa shi shine zai dawo ko kuma zai nuna mun wani ɓangare na cikin wayata kamar yadda muke gani. So abin da wani yake so ya nuna mana shine ya ba mu damar da zamu selecting folder da zamu copy abu daga app ɗinmu mu sa shi a ciki. For example, yanzu zamu selecting na wannan alarms. Idan mun lura a cikin alarms, gashi yanzu mun taba shi, amma babu abin da ya buɗe, ba abin da ya nuna a ciki. So wani ya nuna cewa a cikin folder alarms babu abu ko guda ɗaya. So ya kuma yanzu mun yi ragan da mun yi selecting ɗinta. Saboda haka za mu ƙara taɓa wannan arrow kamar yadda yake a nan. Wannan mun taɓa shi shine zai dawo da mu app manager. Mu lura da saman nan wajen, kun ga wannan shine yake nuna cewa yanzu mun shiga cikin app manager a cikin Explorer ɗinmu. Saboda haka dama wannan Opera ne za mu yi copy ɗinta. Don haka za mu danna kanta kamar yadda yake haka. Wannan mun danna kanta shine zai nuna mana zaɓuɓɓuka. Gashi kamar yadda muke gani, akwai show detail, akwai copy, akwai copy to keyboard, akwai move, akwai create a zip. Wannan abubuwa ne masu muhimmanci wanda ina ga za mu bayani a kansu. Saboda haka yanzu za mu copy. Wannan in mun taɓa copy, daga nan gashi tana tambayar mu za mu yi moving na wannan file ɗin daga app manager mu kawo shi alarm. Wannan muka taɓa OK, shine zai yi copy ɗin shi kai mana shi alarm. Mu lura wajen yin wannan abin, idan muka yi ticking na wannan abin, to yana nuna cewa za mu ɗauke wato Opera ne complete ɗinta daga kan waya, mu mai da ita cikin wata folder. Saboda haka ko da ma mun taɓa ticking bisa kuskure, to sai mu dawo mu cire wannan ticking ɗin ya dawo haka. Wannan in mun lura ma daga sama nan wajen, za mu ga in mun taɓa move, an sa wannan ticking ɗin ya nuna move to. In mun cire wannan kuma za mu ga copy to. So yanzu copy za mu, sai mu taɓa OK.
Wanda gashi ta yi kwafi. Yanzu mun taɓa alarm, za mu ga ga Opera da muka kwafo daga app manager ɗinmu. So kun ga wannan zai ba mu damar mu ɗauko application da muka ɗauko shi daga Play Store, mu sa shi a wata folder. Misali kamar akwai application wanda za mu ga da akwai su a Play Store, amma saboda wasu abubuwa ko saba doka ko kuma wani abu ne ko dai wasu dokoki da su masu app ɗin suka saba ya sa Google Play Store suka cire application ɗinsu daga Play Store. To in ya kasance muna da shi a wayar mu, za mu iya moving ɗin application ɗin mu adana shi ta yadda ko da mun yi losing wayar mu ko wani abu makamancin haka, wannan application ɗin yana nan. Saboda haka wannan kenan. So sai abu na gaba wanda za mu yi shi a gurguje. So abu na gaban shine File Explorer tana da wani abun ban mamaki. Abun ban mamaki shine application, misali application na WhatsApp. Bari mu duba application na WhatsApp sai mu bayani akan shi. WhatsApp, sorry. So ga application na WhatsApp. A cikin application na WhatsApp za mu ga akwai icon ko kuma in ce emotion, kamar yadda muke gani, ga hoton zuciya, ga 'yan gwalguna dai wa'annan. So File Explorer za ta iya ba mu dama da za mu ɗauko wa'annan abubuwa na cikin wannan application ɗin, hatta wannan ball da wasu duk abin da muka gani na cikin application, za mu yi amfani da File Explorer mu ɗauko shi wannan application ɗin. So yanzu bari mu je mu kai tsaye mu gwada yadda ake ɗaukowa wannan icon ɗin ta hanyar amfani da File Explorer. Yanzu bari mu koma cikin Explorer namu. So yanzu mun dawo cikin Explorer. So abin da za mu yi shi ma za mu je mu app manager kamar yadda yake haka. Za mu yi selecting application ɗin da muke so mu ɗauko icon ɗin nasa. Tunda mun ce WhatsApp ne, to yanzu za mu duba WhatsApp na cikin wayar mu, sai mu ɗauko wannan application ɗin. So ban ga application na WhatsApp ba, bari in sake duba a nutse. Ok, ga application na WhatsApp ana. So in mun zo kan application na WhatsApp za mu danne shi. Wannan mun danne shi ne zai nuno mana abubuwa kamar haka. Mu duba abu na kusa da na ƙarshe, wannan open as zip shine za mu taɓa. Wannan mun taɓa shi shine yake nuna cewa kamar za mu exporting na dukkan wani abu da yake cikin wato application ɗin da muka yi selecting na, kamar yanzu na wannan WhatsApp ɗin, gashi da yanzu mun yi exporting ɗinsa. Saboda haka a cikin wannan za mu ga akwai foldodi, kamar yadda muke gani akwai a nan akwai 8.30 gigabyte, kamar yadda muke gani akwai 8.30 gigabyte new .apk, a ƙasansa akwai asset. So wannan asset ɗin kusan shine kaman jigo ko kuma matattari na dukkan wasu abubuwa da aka haɗa application da su. Saboda haka in kana buƙatan abu na cikin application mai mahimmanci, to zaka zo asset ne, wanda kana selecting asset zaka ga dukkan abubuwa. So kun ga yanzu daga nan gashi akwai compress, akwai emoji, akwai font, akwai graphics. So dama mun yi bayanin cewa zamu ɗauko wannan emoji ɗin ne, saboda haka zamu selecting na emoji kamar yadda yake. So daga nan wajen zamu ga dukkan wasu abubuwa da suke cikin application, ko kuma in ce icon. Bari in nuna mana samfurin su. So wayannan su ne emoji ɗin da zamu iya ɗaukowa a cikin shi wannan zipping ɗin da muka yi na WhatsApp ɗin, kamar wannan hoton heart ɗin da wannan 'yan gwaigwai ɗin, wanda in kun lura a cikin nan za mu ga mun yi ƙasa da yake icon ɗin suna da yawa ko kuma emoji ɗin suna da yawa, za mu gan su duk kusan dukkan abin da muke buƙata dai na cikin WhatsApp za mu gan shi kusan duga su a nan. To ba ma buƙatar da sai an yi wani dogon bayani, tunda dai in dai mutum ya shiga zai ga abubuwan. So ina ga ba sai mun ja time ɗin abin sosai ba. Kuma kasancewar time ya zama, ina ga anan za mu dakata, tunda mun ce za mu dinga bin abin sannu a sannu ne, kada ya kasance mun yi bidiyon mai tsayi ta yadda zai zama cewa mutane ba su fahimce sosai ba. Za mu dakata a nan, sai mun haɗu a wani tutorial. Kuma muna ƙara tunasar da wanda ba su yi subscribing na channel ɗinmu ba da su taɓa alamar subscribing na channel ɗinmu, sannan su taɓa ƙararrawa, domin hakan shine zai ba su damar samun dukkan tutorial ɗinmu a kowane lokaci da zarar mun ɗaura bidiyo. Kada a manta dai, idan akwai abin da ba fahimta ba, za a yi mana tambaya a comment box, wajen yin comment kenan. Insha Allah in dai muna da amsa, za mu ba da amsar tambayar da aka yi mana. So anan za mu dakata, sai mu haɗu a wani tutorial.